To na farko dai, yanda kika ce ya ɗauke bayan sallar la'asar, sai kika yi wanka kika yi sallar la'asar. Yayin da ya ɗauke bayan sallar la'asar, abin da yake daidai, in kika yi wanka za ki sallar azahar da la'asar, saboda lokacin azahar yana nan ga ahlul, ga masu uzuri. Don haka wannan sallar azahar din, in dai baki yi ta ba, to lalle kirama ta, ana bin ki, tana kanki har abada. To sannan lokacin kuma da kika tashi kika yi, sai kawai kika yi sahur, sannan kuma bayan ta yi sahur sai ta ga a cewar ya ɗauke ɗin, idan dai har ta yi niyya kafin alfijir ya keto, tana da azumin wannan rana. Amma in ba ta yi niyya ba kafin alfijir ya keto, ba ta da azumin wannan rana. Babu laifi, za ta sha azumin tunda ba ta zamanto a cikin waɗanda wato khitabi ya hau kansu ba a lokacin da aka wajabta a ɗauki azumi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.